A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalli wannan sirrin mallaka mai zafin gaske biznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim. Al'ummar su na faɗin duniya kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa. Abu na farko da zaka nema insha Allah ka samu Binta Sudan. Kamar da kuke gani a hoton nan, ga Binta Sudan nan a cikin wannan kaskon da kuke gani. Ka sami Binta Sudan. In ka samu Binta Sudan, biiznillahi ta'ala, abu na biyu da zaka nema insha Allahu, sai ka samu abin da ake kira da allon ƙarfe namu na malamai, allon ƙarfe kenan insha Allahu. Sai ka rubuta Maliki Yawmiddin sau uku. In ka rubuta Maliki Yawmiddin, amma duk mimun a ciki, minjaye ko mi'ara, za ka buɗe su ta yadda za ka saka sunan wacce kake so ko wanda kike so ki mallaka. Maliki Yawmiddin sau uku za ka rubuta a cikin allon ƙarfe, kuma ka rubuta su da girma girma insha Allahu. Sai kuma abu na biyu, sai ka rubuta a la jarama anna ma tad'una ne, duk minjaye sai ka buɗe ka saka sunan wanda kake so ka mallaka. Rubutu na biyu kenan, su ma sau uku ake rubutawa. Sai abu na uku, sai ka rubuta makisina fihi abada, su shi ma sau uku, shi ma ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka. Waɗannan ayyuka ne zafafa waɗanda za ka rubuta su a cikin allon ƙarfe. Bayan ka rubuta su insha Allahu, sai ka rubuta suna a duk inda ka bubbuɗe na mimun insha Allah sai ka rubuta suna. Eh, in ka rubuta suna biznillahi ta'ala, sai ka samu daga ƙarfe 11 na dare abin da ya kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 har zuwa asuba za ka iya yin wannan aiki. Sai ka hura wuta. In ka hura wuta insha Allahu, sai ka ɗora wannan allon ƙarfe a kai. In ka ɗora wannan allon ƙarfe a kai, sai ka riƙa jan wannan ya wadudu, za ka yi 400. In kai 400, sai ka karanta makisina fihi abada 400. Eh, ka karanta insha Allah. Sai kuma iyaka, sai kuma Maliki Yawmiddin shi ma sai ka karanta 400. Sai kuma la jarama anna ma tad'una ni, shi ma sai ka karanta sau 400. Duka abin da ka rubuta za ka karanta su sau 400, sau 400 ne. Sai wannan ya wadudun, amma ita ba a rubuta a cikin allo. Ita kuma daban, kawai karanta ta za ka yi yayin da ita ma za ka fara karanta yayin da za ka gabatar da aiki, ka yi 400. Bi iznillahi ta'ala, wayewar garin ka ɗauki wannan abin yanka fari, in mace ka rubuta a jiki, to za ka samu abin yanka na mace fara. Idan namiji za ki mallake, sai ki saka, sai ki samu farin abin yanka na namiji. Sai a yanka insha Allahu, sai a yi sadaka. Bi iznillahi ta'ala, duk inda kai ko da soyayya kuke da mutum ya bar ƙasa, sai ya dawo domin ka, kuma sai ya aure ka, kuma sai kun zauna cikin farin ciki bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrikan mun gabatar da su wa 'yan Kamaru, wa 'yan Togo, wa 'yan Labe.